Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je tarayyar Turai da ƙasar India sun cimma yarjejeniyar kasuwanci tsakaninsu, matakin da ake ganin na neman sabuwar abokiyar hulɗa ne. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce an tantance Falasɗinawa 20,000 da ke buƙatar zuwa ƙasashen waje neman magani idan Isra'ila ta amince. A Najeriya kuwa, kwana guda da komawar gwamnan Kano jam'iyyar APC, tsagin 'yan Kwankwasiya sun zargi cewa an ci amanar su.
Tunanin haka za ta faru domin wannan mutane da ya koma wajen su mutane ne wanda suka fara cin amanar Kwankwasiya, suka tafi da arziki da kuma mulki wanda suka samu ta sanadin Kwankwasiya, suka nemi su ci mutuncin mai gidanmu jagora sanata.
Wato gwamnatin mulkin soji a jamhuriyar Nijar kuwa garan bawul ɗin ministoci ta yi, ciki har da ministan kuɗi da kuma firaminista.
Duk matsayin da gare ka na minista ba irin matsayin da an ka sani ne da ba. Ƙasanmu ta zan farin wata shakallo kenan. Muka ga ganin mu duk abin da za a yi na gyaran huska don saboda a biya muna bukatan ya kamata su tabbata.
Za mu je ƙasar India har ma da Faransa da Chadi a cikin shirin, amma bari Aisha Aliyu Ja'afar ta fara mana da labaran duniya.
Shugabar hukumar gudanarwa ta Ƙungiyar Tarayyar Turai, Ursula von der Leyen, ta bayyana farin cikinta kan yarjejeniyar kasuwanci da aka cimma da Indiya, inda ta ce hakan na nuna cewa haɗin kai tsakanin ƙasashen duniya abu ne mai yiwuwa. Ana ganin shugabar ta yi waɗannan kalaman ne ga Shugaba Trump, ganin cewa yarjejeniyar ita kanta an yi ta ne saboda nahiyar Turai na neman waɗansu abokan kasuwanci baya ga Amurka.
As Prime Minister Modi said, in India's history, one of mutual
Wakilin BBC ya ce kamar yadda Prime Minister Modi ya bayyana, a tarihin India, wannan ne lokacin da aka samu gamsuwa ta hulɗa tsakanin su, ganin cewa dukkanin ɓangarorin biyu na fama da matsin lambar Shugaba Trump kan haraji. Firaministan Indiya Narendra Modi ya ce duk da dai duniya na cikin wani yanayi na rudani, wannan yarjejeniya za ta ƙarfafa aminci a cikin kasuwancin na ƙasa da ƙasa. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce Falasɗinawa marasa lafiya 2,000 da suka kammala shirinsu na zaman jiran samun amincewa domin fita ƙasashen waje neman kulawar lafiya. Mutum 440 na buƙatar aikin gaggawa domin ceto rayukansu. Marasa lafiya fiye da 1,200 sun mutu a yayin da suke zaman jiran damar fita daga Gaza. Ana sa ran sake buɗe mashigar Rafah zai bayar da gaggauta fitar da marasa lafiyan zuwa ƙasashen waje. A ranar da ta gabata, Majalisar Ministocin Isra'ila ta ce za ta buɗe mashigar da zarar an gano gawa ta ƙarshe da ta rage cikin waɗanda aka garkuwa da su. A jiya Litinin ne dai aka gano gawar ta Ran Gvili kuma an mayar da ita Isra'ila. Ministan kula da masu yin ƙaura na Sipaniya ya tabbatar da cewa gwamnatin 'yan gurguzu ta marasa rinjaye za ta amince da wata doka a yau da za ta mayar da dubban ɗaruruwan baƙin haure su zama 'yan ƙasa. Matakin ba zai buƙaci amincewar majalisa ba, inda masu tsatsauran ra'ayi za su iya samun damar hana dokar. Dokar dai za ta yi aiki ne kan mutanen da ba su taɓa aikata laifuka ba, waɗanda kuma suka shiga ƙasar kafin 2026 kuma sun shafe fiye da watanni 5 a Sipaniya. Ana hasashen mutum fiye da 500,000 za su amfana.
They will first of all be given permission to stay and permission to work.
Wakilin BBC ya ce da farko za a ba su damar zama, sai kuma a ba su damar yin aiki, daga nan kuma a ba su damar neman izinin zama na dindindin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rasha ta kai wani hari da jirgi mara matuki kan birnin Odessa da ke Ukraine, inda harin ya fada kan rukunin gidajen al'umma biyar tare da ababen more rayuwa da kayayyakin samar da makamashi. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce harin ya lalata gidaje da dama kuma gwamman mutane sun jikkata. An kuma kai wasu hare-haren kan wasu yankuna da dama, ciki har da yankin Lviv da ke yammaci.
Zelensky ya ce irin waɗannan hare-hare na Rasha na raunana diflomasiyya kuma yana kawo cikas ga ƙoƙarin da ake yi domin kawo ƙarshen yaƙin. Ya kuma ce yana sa ran Amurka da Turai za su tuna cewa wajibi ne a matsawa Moscow lamba domin a cimma zaman lafiya. Wasu masu kishin ƙasa a Myanmar sun gudanar da wata zanga-zanga domin nuna ƙin amincewarsu da gurfanar da ƙasar a gaban kotun duniya kan zargin yi wa 'yan Rohingya marasa rinjaye kisan ƙare dangi. Mutane aƙalla 500 ne suka taru, ciki har da malaman addinin Buddha da magoya bayan gwamnatin mulkin soji. Ƙasar The Gambia ce ta shigar da ƙarar, duk da dai hukumomin Myanmar sun yi watsi da ita. The Gambia na zargin Myanmar da yin kisan ƙare dangi da fyaɗe da kuma ruguza al'ummomin Rohingya a jihar Rakhine. Dubban Musulmai 'yan Rohingya ne aka kashe yayin da dubban ɗaruruwa suka tsere zuwa makwabciya Bangladesh a lokacin da sojoji suka kai musu hari a 2017. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Ja'afar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyar Tarayyar Turai da Indiya sun sanar da ƙulla kasuwanci mai cike da tarihi tsakaninsu a wani mataki da ake ganin Turai na neman ƙawance da wasu ƙasashen saboda barazanar ƙarin harajin da shugaba Donald Trump na Amurka ke yi. Shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta kira matakin na zakaran gwajin dafi tsakanin ɓangarorin biyu. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Yarjejeniyar za ta ba da damar cinikayyar kayayyaki tsakanin ƙungiyar da ƙasashen Turai 27 da ƙasar da ta fi kowa yawan al'umma a duniya, da ke da kashi 25 cikin ɗari na arzikin da ake samu daga kayan da aka samar a cikin gida na duniya baki ɗaya, da kasuwar sama da mutum biliyan 2. Yarjejeniyar za ta rage farashin kayayyakin da ake shigowa da su ƙasashen Turai daga Indiya, kamar motoci, injina da kayan noma da kayan abinci, bayan an rage harajin kuɗin. Haka kuma zai bayar da damar shigar da Indiya zuwa Turai a kan haraji mai sauƙi domin bunƙasa samar da ayyukan yi a Indiya, yayin da kuma hakan zai bunƙasa musamman a ɓangaren samar da kayan injina da ababen hawa. Prime Minister Indiya Narendra Modi ya ce yarjejeniyar za ta sauƙaƙa shigar da kayan kasuwannin Turai ga manoma da ƙananan 'yan kasuwar na Indiya, tare da harkokin sana'arta da kayayyaki da sauran harkokin yau da kullum.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata. To idan shirin ya nufi Najeriya, 'yan sanda a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar sun ce an tura jami'ai zuwa babbar kasuwar Onitsha bayan umarnin da gwamnan jihar ya bayar na rufe ta na mako guda. 'Yan sandan sun ce sun yi hakan ne domin tabbatar da doka da oda da kuma hana duk wani abu da zai kawo cikas ga zaman lafiyar jama'a. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A cikin sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Anambra ya fitar, ya ce an yi wa 'yan kasuwa da wani hoton bidiyo ya nuna suna kusa da kasuwar ta Onitsha jawabi akan buƙatar bayar da cikakken haɗin kai ga umarnin gwamnati domin tabbatar da tsaron jama'a da tattalin arziki. Rahotanni sun ce da safe yau Talata an jibge jami'an tsaro a wasu muhimman wurare kusa da kasuwar, yayin da motoci masu silke da na sintiri sun tare hanyar shiga harabar kasuwar. Sun kuma ce jami'an tsaro waɗanda ke riƙe da makamai sun hana 'yan kasuwa da jama'a shiga cikin kasuwar, kuma kawo yanzu shaguna a rufe suke. Haka kuma rahotanni da hotunan bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna 'yan kasuwa da jama'a suna gudu bayan harbin bindiga. Wannan mataki na rufe kasuwar ta Onitsha ya biyo bayan umarnin da gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya bayar yayin wata ziyara da ya kai kasuwar a jiya Litinin, inda ya tarar da shagunan kasuwar a rufe, sakamakon umarnin rufe shaguna a kowace Litinin na ƙungiyar 'yan aware ta IPOB. A cewarsa, matakin kin buɗe kasuwar ya saba wa umarnin gwamnatinsa. Sai dai tuni ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama da kuma jam'iyyun hamayya suka fara sukar matakin na gwamnan jihar Anambra. A cewarsu, abu ne mai wuya jihar ta samu ci gaba idan aka rufe hanyoyin samu na 'yan kasuwa. A shekarar 2017 ne gwamnatin Najeriya ta ayyana IPOB a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Ana kuma zargin ɓangarenta da ke riƙe da makamai, wato ƙungiyar ESN, da kashe-kashe da kuma kai munanan hare-hare. A bara ne wata kotun tarayya ta samu jagoran ƙungiyar ta IPOB Nnamdi Kanu da laifin aikata ta'addanci. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To kotun warware rikicin ma'aikata da ke Najeriya ta umarci ma'aikatan babban birnin ƙasar da su koma bakin aiki. Hakan ya biyo bayan wata buƙata da ministan birnin Abuja Nyesom Wike ya shigar gabanta, inda ya nemi a tilasta ma'aikatan janye yajin aikin da suke yi. Sai dai wata majiya ƙungiyar ma'aikatan birnin ta shaidawa BBC cewa za su ci gaba da yajin aiki duk da umarnin na kotu. A makon jiya ne dai ma'aikatan suka shiga yajin aiki bisa wasu bukatu da suke neman gwamnati ta biya musu. Ga rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana.
Kotun warware rikicin ma'aikatan wadda ta yi zamanta yau a Abuja, babban birnin Najeriya, ta umarci ma'aikatan birnin da su janye yajin aikin da suke yi har sai an kammala shari'ar da ke gabanta. Kotun ta ce a ƙarƙashin dokar rikicin kasuwanci ta ƙasa, don tabbatar da warware rikicin, dole ne ƙungiyar ma'aikatan ta janye yajin aikin da zarar fara sauraron karar da aka shigar gabanta. Haka kuma kin biyayya ga sashe na 18 na dokar na iya kaiwa ga sanya takunkumi. Kotun ta bayar da umarnin ne sakamakon wata buƙata da ministan Abuja Nyesom Wike ya shigar gabanta, inda ya buƙaci kotun ta tilasta ma'aikatan janye yajin aikin. Sai dai wata majiya ƙungiyar ma'aikatan birnin ta shaida mini cewa ƙungiyar gwadago ta NLC ta karɓe ragamar yajin aikin, kuma nan zuwa wani lokaci a yau ne za ta fitar da sanarwa kan batun. Sai dai a cewar majiyar, ma'aikatan za su ci gaba da yajin aikin. A ranar Litinin 19 ga watan Janairun da muke ciki ne ma'aikatan birnin da suka hada da na hukumar gudanarwarsa suka tsinduma cikin yajin aiki bisa bukatun da suka shafi walwalar ma'aikata da kuma neman a cire Wike a matsayin ministan birnin. Yajin aikin da ya shiga mako na biyu ya tsayar da ayyuka cik a ma'aikatu da hukumomin da ke babban birnin ƙasar, inda ko a jiya ma sai da ƙungiyar da wasu ƙungiyoyin kwadago suka yi wata kwarya-kwaryar zanga-zanga a gaban kotun. An dai ɗage sauraron karar zuwa ranar 25 ga watan Maris. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya amma kan batun siyasa. Kwana guda da komawar gwamnan Kano cikin jam'iyyar APC, 'yan Kwankwasiya sun fara mayar da martani inda wasu ke cewa sun yi mamakin yadda aka ci amanar su. Gwamna Abba Kabir Yusuf dai ya ce rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar NNPP da kuma ci gaban jihar Kano ne suka sa ya fice daga cikinta. Tuni dai wasu kwamishinoni da wasu masu riƙe da mukamai suka ajiye aiki tare da yin mubaya'a ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Ga gwamnan ku Abba Gida Gida ya koma APC.
Kwankwasawa magoya bayan jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da dama dai sun bayyana komawar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi zuwa jam'iyyar APC da tamkar mafarki. Kwamishinoni biyar ne suka yi murabus sanadiyar wannan al'amari, ciki har da kwamishinan matasa da wasanni Mustapha Rabi'u Kwankwaso da kwamishinan kimiyya da fasaha Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata da kwamishinan ayyuka na musamman Nasiru Sule Garo, sai kwamishinan ma'aikatar jin kai Honorable Adamu Kibiya da
Wanda suka fara cin amanar Kwankwasiya, suka tafi da arziki da kuma mulki wanda suka samu ta sanadin Kwankwasiya, suka nemi su ci mutuncin mai gidanmu jagora sanata. Sannan kuma akwai mutanen da su kuma ba maƙiyan jagora ba ne ba, sanadiyar an ba wa shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf takara, to sanadiyar ne suka zama makiya suka fita, wanda suke suna nan da yawa. To dole kai mamaki ka ga an ce wanda kusan sanadinsa ne wannan duk matsaloli suka faru, a ce kuma zai koma wajen su. Shine ai wasu suke ganin kamar wannan haɗi kamar koko ne da giya aka haɗa.
'Yan APC ɗin nan suna cewa sun yi wannan haɗewa ne da kuma shi gwamna yana cewa dan maslahar Kano a dunkule guda, a daina hamayya, a samu ci gaba. Yanzu gashi sun riga sun haɗe. Menene mataki na gaba za ku ɗauka kenan?
To ai maganar da misali kaga duk wannan ba wasu hujjoji ne wanda za a karɓe su ba ga dukkan mutum ko kaka kake da ilimi ko kuma fahimta ta rayuwa. Amma mu babban matakin da za mu ɗauka ai ba wani abu ne ba sabo. Mu Kwankwasiya muna nan, mutane sun ba mu amana kuma sun yarda da mu, kuma mulkin Kwankwasiya kowa ya san shi, ya san mulki ne na talakawa, na ci gaban matasa, na shiryar da mutane da suka lalace, kuma za mu ci gaba da siyasa. Insha Allah shekara ta 2027 za mu taho mu zo mu ƙara karɓar mulkin mu da kuma amanar mutane kamar yadda Allah ya ba mu a baya.
To sai dai Honorable Kabiru Alhassan Rurum na jam'iyyar APC, wanda dama ya jima da komawa jam'iyyar, ya ce babu wata amana da aka ci, illa dai gwamna ya duba maslahar jihar Kano ne.
Wannan abin da i gaskiya dukkan mai hankali ana yaba masa kuma ya abin da ya kamata. Kuma maganganu na siyasa da waɗansu ke kawa dama na is normal, ba za ka rasa wani ice an yi daidai ko ice ba a yi daidai ba. Amma dai generally an yi daidai.
Amma su 'yan Kwankwasiya, musamman waɗanda suke barin mukamansu, akwai kwamishinoni da sauran shugabannin ma'aikatu, suna cewa kun yi yadda za ku yi kun ƙwace musu shi, kuma za ku je ku ci gaba da juya shi.
Dama ba nasu ba ne shi zaɓen gwamna, zaɓe na al'ummar jihar Kano, da wanda yake siyasa da wanda baya siyasa, an fito an zaɓi gwamnan jihar Kano. Idan wani mutum ya ɗauka gwamnan Kano nasa ne, ya yaudari kansa kuma bai ma yarda da tsarin dimokuraɗiyya ba.
Bayanan da na samu dai na cewa Gwamna Abba a jiya da daddare ya yi wata ganawa tsakanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC Kano a gidan gwamnati, ciki har da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau Jibrin, inda aka sake jaddada masa cewa lallai zai takarar gwamna a 2027 ba tare da wani tarnaƙi ba. Sannan kuma aka ba shi dama ya zaɓi waɗanda za su yi takarar zaɓen cike gurbin 'yan majalisar jiha a ƙananan hukumomin Ungogo da Kano Municipal wanda za a yi a watan gobe. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Kanan Najeriya, haka lokacin yake ya mai a Jamhuriyar Nijar da Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru da kuma yankin Banana na ƙasar Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. So bar mu je Jamhuriyar ta Nijar, inda shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya aiwatar da wani ƙaramin garan bawul a majalisar ministocinsa, inda aka rage wa firaminista nauyi ta hanyar bashi da kujerar ministan kuɗi. An naɗa Lawala Abdurrafa, wanda darakta ne a babban bankin ƙasashen yammacin Afirka, a matsayin sabon ministan kuɗi na Nijar. Garan bawul ɗin kuma ya shafi ma'aikatar ministan matasa da wasannin motsa jiki, inda aka ƙara mashi da harkokin al'adu. Ga Cima'ila Isufu da ƙarin bayani.
Shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannu kan dokar da ke kawo gyara ga fasalin gwamnati. Bisa ga wannan doka, Malam Muhammad Lamine Zeine ya ci gaba da riƙe mukamin sana firaminista yayin da ya ajiye mukamin ministan tattalin arziki da kuɗi wanda ya riƙe da shi tun watan Agustan 2023. Mamman Lawali Abdurrafa, tsohon sakatare janar na wannan ma'aikatar wanda har yanzu shine babban daraktan Nijar na babban bankin yammacin Afirka yawo, zai maye gurbinsa a wannan mukami na ministan kuɗi. Sauye-sauyen ya kuma sanadiyar soke kujerar ƙaramin ministan kasafin kuɗi, wani sabon ministan ya shigo, wani kuma ya tafi bayan da bai yi wata ɗaya da kama aiki ba, inda aka soke wannan kujera ga baki ɗaya daga tsarin gwamnatin. Sai dai Nasir Saidu na ganin wannan sauyi na da nasaba da tafiyar ƙasashen IOS game da harkokin kuɗi.
Shi firaminista kusan shekara 2 ai da watanni yake riƙe da wannan matsayin, kuma tubarkala sai dai a yi mishi godiya da jinjina. To abubuwa suna ga yawa cikin tahiyar da tsarukan da ke gare mu, dole ne a nemi wani aza wanda zai kula da wannan fannin, musamman bisa tsari namu na ƙasa tamu da kuma gungun tahiyar tamu na IOS. Su wajen ɓangaren wannan na harkar kuɗi akwai tsare-tsare da ke da kuma masu ɗumbin yawa da ake na ana gayi, wanda muke zaton dai nan da wani lokaci in Allah so yarda mutane za su ga muhimmancin wannan sauyi da aka kawo. Kuma wanga sabo da ya zo, muna fatan ubangijin Allah ya kama mashi, kuma shi ma ya taka rawa ya da wadda prime minister ya, tunda su dukansu dai manya-manyan masana ne na fannin harkokin kuɗi a cikin.